Ƙarƙashin wata itaciya mai sanyi, ya ce bai ɗan huta. In ya ɗan huta, daga nan kuma sai ya ƙara tafiya. Ya yi tafiya mai nisan da ba zai iya komawa gida da ƙafa ba, kuma inda zai je ƙafarsa ba za ta kai shi ba. Ɗan kwanciyar da zai yi kawai sai bacci ya kwashe shi. Da bacci ya kwashe shi, wannan raƙumar ita kuma ta ɗan yi gaba, ta ɗan yi gaba, ta ɗan yi gaba cikin da bai har ta ɓata. Ya tashi ya nema, ya nema, ya nema, ya nema, ya nema, ya rasa. Can sai ya haƙura, ya samu waje gida, ya bar wa Allah lamari akan mutuwa ta ɗauke shi kawai, tunda ya nema, ya nema, ƙarfinsa ya ƙare, bai da wata dabara, bai da wani kataɓus kuma kwata-kwata. Da haka ya bar wa Allah lamarinsa, dan shi inda zai je dai ba zai iya zuwa ba, inda zai koma, inda ya togo bai sai koma ba. Gashi bai da abinci, gashi bai da ruwan sha, gashi a sahara, ga dabba ta bata. Da haka ya gida yana jiran mutuwa ta ɗauke shi kawai, sai ya ga wani raƙumar tashi ta dawo gindin itaciyar da yake kwance. Saboda tsananin farin ciki da murna da yake yi, kawai sai ya ce, ya Allah, anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce, ya Allah, kai ne bawana, Allah, ni ne Ubangijinka. Tsananin farin ciki ya sa ya kuskure, garin ya ce Allah ni ne bawanka, kai Ubangijina, sai ya ce ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka, saboda zunzurutun mai farin ciki. Wannan kuskurewar da ya kaga ya juya abin da yake daidai ya maida shi ba daidai ba, ya jirkita abin wanda inda da gangan ya faɗa, ba wai dan ya kiɗime hankalinsa ya fita ba, da ya fita musulunci. Dan ya zaka cewa Allah bawan kai ne ubangijin Allahnka, ai ka fita musulunci. Da wannan sai malamai suka ce idan mutum tsananin farin ciki, tsananin murna ya sa ya faɗi wani abin da bai san ya faɗa ba, shari'a ba ta kama shi da shi. Ko tsananin baƙin ciki da fushi ya sa ya faɗi wani abin da bai ma san ya faɗa ba, shari'a ba ta kama shi da shi. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa talaqu bil iglaq. Idan mutum ya shiga wani yanayi na baƙin ciki da damuwa da kunci da har ma bai san me yake faɗa ba shi karan kansa, ya zagi mamarsa, ya tura mamarsa, ya kalli babansa ma ya baban shi dan kwalo, duk abin da yake faɗa bai sai dan ya fusata. A wani ne sai ya saki matarsa, bar saku ba, saboda shi da mahaukaci yanzu matsayin su ɗaya, ya fita a hankalinsa, ya fita a hayyacinsa. Da aka saki a nan baya wanzuwa. Duk abin da mutum yake shirya ba ta kama shi da shi, saboda ana hukunta shi ne akan mara hankali. To kaga wannan yake nuna maka Allah madaukin sarki yana yin farin ciki. Mutum ya kama dabba sai ya hau abin hawan sai ya tafi da tafiyarsa. Manzo Allah yake cewa to Allah yana matuƙar farin ciki da tuban da bawa yake yi idan har yana sabo ya tuba ya bari ya daina. To farin cikin da Allah yake ya fi farin cikin da wannan bawan yake yi a lokacin tsananin farin ciki har ya kuskure ya yi kalmar da take fitar da mutum ma a cikin musulunci. A farin cikin da Allah madaukin sarki yake da murnar da Allah yake yi, murna ce ta haƙiƙa, farin ciki na haƙiƙa. Amma ba za ka ce ga yanayin farin cikin ba, ga yanayin murnar ba, saboda Allah bai faɗa maka ba, annabin bai faɗa maka ba. Amma dole ka yadda Allah na farin ciki, Allah na murna, kuma farin ciki na haƙiƙa, murna na haƙiƙa yaya take ba mu sani ba, dan ƙa'idar da muke laisa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir. Sannan kuma malamai suka ce idan muka za ka yi tunanin yaya farin cikin Allah yake, shin irin farin cikin da ke taso min daga raina ne, daga zuciyata ce, in ji annashuwa, in ji sakewar ƙirji, in ji wata yalwa ta bijiro min? A'a, na Allah ba haka ba ne. Idan har kai ƙoƙarin siffanta irin yadda kake ji a farin cikin ka ce shine irin na Allah, to ka kwatanta bawa da Allah, wadda kuma ba ta inda Allah madaukakin sarki kama da bawa, saboda shine mahaliccin bayi, ba zai yi kama da bayinsa ba. Sannan Allah madaukin sarki wanda yake nuna maka Ubangiji na sanya ga bayi suna tuba. Allah sarki ya halicci bawa da fiska na zai wa Allah da'a, kuma tsautsayi da san rai yakan iya sa bawa ya saba wa Allah. Wani lokaci shedan ya fi ƙarfin bawa, shedan ya sa bawa ya saba wa Allah. Wani lokaci kuma son zuciya, zuciyar bawa ta fi ƙarfin bawa ta sa ya saba wa Allah. Wani lokaci ganganci da gangan bawa ya saba wa Allah. Duka wayannan kofofin Allah madaukin sarki ya sani a bayinsa, shi yasa ya buɗe musu ƙofar su tuba, dan Ubangiji ba so yake ya kona su ba. Shi yasa Allah ya ce ma wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu hum ya'lamun.
Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai su ne wadda idan suka aikata wani alfasha, suka tuna da sun wa Allah laifi, suka tuna da cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, a take sun zalunci kawunansu, zakarullah, Allah ya ce sai su tuna da Allah, fastaghfaru li dhunubihim, a take sai su ce ya Allah mun tuba ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, Ubangiji ka tausaya mana. Allah ya ce kuma dama sun sani babu wanda ya isa gafarta zunubin bawa sai Allah, dan Allah aka wa laifi. Ba zai yi mutumin da bayi da haƙƙi akan ka ce ya yafe maka ba. Wani na bi na 5,000, sai zo samu wanda ban ce ka yafe min 5,000 wani yake bi na, ai ba na shi ba ne. Ko mahaifi ba zai yafe bashin da ake da ɗan shi ke bi ba, wannan haƙƙi ne na ɗansa, ba haƙƙi shi mahaifin ba ne. An ba mahaifi dama idan na da buƙata ya ɗauki kuɗin ɗansa ba da ɗan shi bai amfani da shi ta fuskar da shari'a ta tsara. Amma ba a yadda kuma haƙƙin ɗanka yana bin wani bashi kai ka ce ka yafe wancan mutum ya tafiyarsa ba, daga yau bashin ba a bansa, a ba a yadda ba. Wannan mu'amala ce tsakanin shi ɗanka da wancan, kai kuma mu'amala tsakaninka kai da shi daban. An gane? Kowanne layinsa daban. Sannan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa yana so bawa ya tuba. Idan bawa zai tuba ana so ya kiyaye sharuɗa guda biyar. Na farko, bawa ya tuba da ikhlasi. Shi yasa ga a nan manzo Allah ya ce Allahu ashaddu farahan bi taubati ahadikum. Allah yana tsananin farin ciki idan bawa ya tuba. Yaya za ka yi tuban da Allah yake so? Ana so ka yi taubatan nasuha, tubar zaren bunu. Idan har ka zara tsintsiya ko ka zara karan dawa a cikin ɗaurin da aka yi, ba zai koma lafiya lau ba ai. To haka ake so idan ka tuba ka haƙura ka daina. In wata ran tsautsayi ya sa ka sake wa Allah saɓon bayan ka tuba, tuba ingantacciya, tsautsayi ya sa ka sake, sai ka sake tuba, Allah zai ƙara yafe maka. Da haka ana so ya zama akwai ikhlasi a tuban naka. Kada ka tuba dan riya ko dan ganin wasu ko dan jiyar da wasu. An ga kana zunubi ka ce to na tuba ya Allah, na tuba zan sake ba. Ba dan Allah ka tuba ba, dan ganin wani ne, nan tuban naka bata inganta ba, dan riya kai ba dan Allah ba. Ana so ka yi ne dan Allah. Wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Allah ya ce ba umarce su ba sai dan su bautawa Allah suna masu ikhlasi. An gane? Suna ma tsantsance bauta ga Allah madaukin sarki shi kadai. Da haka ana so bawa ya zama yayi tuba ne dan Allah, ba dan wani ba, ba dan tsoron wani ba, ba dan darajar wani ba, ba dan kimar a dan Allah yayi, saboda istighfari tuba ibada ce. Abu na biyu, idan bawa zai tuba ana so yana dama kan abin da ya aikata. Anadamu alama fata, abin da ka aikata shi ka yi nadama a kai. Yasa manzo Allah ya ce annadamatu hiya tauba. Nadama da bawa zai ji kuncin me yasa na aikata kaza, me ya kai ni yin kaza, tsautsayi ya kwashe ni na yi kaza, wannan jin nadamar da zai yi a ransa, manzo Allah ya ce shine tubar. Wasu malamai suna ganin idan har kai nadama kan laifin da ka aikata wa Allah, a ranka ka ji cewa baka ji daɗi ba, ka ji zuciyarka ta fusata, ko da baka ce astaghfirullah ba, wannan nadamar ta zama maka tuba. Dama abin da ake so shine ka yadda kawo Allah laifi kuma ka ji ba daɗi na ka fusatar da mahaliccinka, ka fusatar da Ubangijinka, ka yi abin da zai sa Allahnka ya gaya wane zan halicce shi, in ba shi lafiya, in ba shi abinci, in ba shi iska ta ya shaƙa, ya taka ƙasata, in ba shi abu kaza, kuma ya samu waje dinga saɓa min, ya zai yaka. To idan ka tuba kai istighfari, Allah sai ya yafe maka. An gane? Shi yasa Allah ya ce wanda suka alfasha suka akwai suka zalunci kawunan su, a take suka tuna da Allah, fastaghfiru li dhunubihim, su tuba su koma ga Allah, Allah ya ce ni kuma sai in gafarta musu. Me ruwan Allah in ya kona ka? Allah ba abin da zai ribata dan ya kona ka. Ko malamai suka ce ka gane wani abu, tuban da kake yi idan kawo Allah laifi, Allah bai moran tuban, kai kake moran tuban. In yanzu ka ce astaghfirullah, Allah ka yafe min na maka laifi, Allah ya yafe maka laifin, amma shi Allah bai da wata riba a abin da ya yafe maka, kai ne kake da riba. Kamar yadda a duk ibadarka Allah madaukin sarki ba yi da wata riba, kai kake moran ibadarka dan sakamakon ibadarka za a bawa. A lahira shi sa Allah ce jaza'an bima kanu ya'maluna, jaza'an bima kuntum ta'maluna. Da haka sakamakon abin da ku aikata ne ku za ku mora. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunci bawa da komai ba. Da haka Allah sarki yana ya sa kai abin ne dan kawai ɗaura maka dokoki a matsayinsa na mahaliccinka, ya ga zaka bi ko ba zaka bi ba. Amma moran abin kai kake mora, istighfarin kai kake mora, tuban kai kake mora. Kuma ko baka da zunubi ana so ka yawaita tuba ga Allah.
Ko da kana ganin baka saba wa Allah ba, yawaita tuba ga Allah saboda alkhairin da ke cikin tuba ga Allah. Abu na uku da ake so ka kiyaye idan ka saba wa Allah shine in kana cikin yin saɓon to ka bari, ka daina. Ba dai ne ka kunna sigari ka ce zaka tuba amma ka shanye wannan karar. A ko ka murza mandula ka ce sai ka gama shanye wannan mandular sannan zaka tuba. Wannan jinkirin karan kanshi sai sabo ne. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ya ce istighfaruna yahtaju ila istighfarin. Hassan al-Basri ya ce istighfarin da muke, tuban da muke in mun wa Allah laifi, shi kanshi yana buƙatar a sake masa istighfari ma. Aka ce me yasa? Yace saboda abin namu kaman yaudaran Allah muke yi. Bawa yawa Allah laifi, yana tuba wa Allah, amma a ransa fa automatically ya san ba bari yayi ba, zai ci gaba da yi ne kawai, amma kuma yana istighfari. Haka yana zoliyan ubangijinsa ne ai, kamar yana zoliyan Allah ne. Da haka shi wannan abin da kai shi ma yana buƙatar ka sake mai istighfari. Da haka laifin naka ya zama guda biyu, ga na laifin, ga na yaudaran Ubangiji. Da haka shi sa bawa ana so idan yana kan yin laifin ya bari, ya daina, kada ya ce sai ya gama, ya shata a lokaci guda ya bari. Idan akwai haƙoƙin mutane a hannunka, idan ka tuba to ka maida musu haƙoƙinsu. Haƙoƙin mutane da yake zuwa hannun mutum yana da fuska biyu. Akwai haƙƙin mutum da zai zo hannunka, shari'a bata yadda da wannan haƙƙin ya zo hannunka ba, amma ba wai kuɗin ba ne da ya zo hannunka damuwar, hanyar da kuɗin ya bi ya zo hannunka ya damuwar a shari'a. Irin wannan idan ka tuba za ka riƙe kuɗin, shari'a ta yadda ka riƙe. Misali, idan yanzu kuka yi wata harka da mutum, ita wannan harka haramtacciya ce, shari'a ta haramta ta. Kuɗin da yake zuwa hannunka sanadiyan wannan harkar, kaga shari'a ba ta yarda da shi ba yi. Misali, caca kuka yi da mutum, kuka yi wot, an gane, aka yi wot. Ita yin cacan ai Allah ya hana, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Caca Allah ya hana. Ko kuma aka yi cinikin alade, innamal khamru wal maisir, alade an hana cinikayyarsa. Ko kuma aka yi harkar riba, mutum ya baka bashi ya ɗora ma kuɗi, ka je kawo da ƙari, wannan harkar ai haramun ce, dan Allah ya haramta riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halattar da cinikayya na kasuwanci a ya ci riba, amma Allah ya haramtar da riba. Yanzu kaga wannan duka harkokin lokacin da kuke yi kai da mutum, da yaddansa kuke wannan harkar, kai ma da yaddanka, cacar da kuke da yaddanka da yaddarsa, ko kai mai sai da ƙwaya ne, da yaddanka ka siyar mai ƙwaya, da yaddarsa ya siya ƙwayar, ko ka siyar da giya da yaddanka da yaddanka, to wannan ita mu'amala ce ta haramtar da kuɗin, mu'amala ce haram. A nan idan ka tuba ka koma ga Allah, ka ce na daina caca, na daina shan giya, na daina sai da giya, na daina sai da ƙwaya, na daina harkar riba, in ka tuba Allah ya ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, abin da ka tara a wannan harkar musulunci ya yadda ka riƙe, ka riƙe, ba za ka mero masu shi ba. Dama ai ƙa'ida shine wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyar junanku ta haka barna. A wani wajen Allah ya ce illa an taradin minkum, sai ta hanyar yarjejeniya tsakaninku ku biyun. Ai ga yanzu a cace da aka yi da ta danka, ƙwayar da aka sai da ta da danka. A nan malamai suka ce, Ibn Taymiyya ya ce idan har ka tuba to duk kuɗin da ka tara ta hanyar da aka yi haramtacciyar hanya, kuɗin haram ya zo hannunka, kuɗinka ne za ka riƙe. An gane wannan? Amma lokacin da kuka yi wata, ko lokacin da kuɗin mutum ya zo hannunka ba da yaddansa ba, ba da amincewarsa ba, ya zo hannunka, to a nan kuma za ka miyar masa kuɗinsa. Idan ka warci kuɗin mutum, ai ba da yaddansa ba ne. Kawai mutum yankan aljihu ba da yaddansa ba ne. Kawai mutum sane ba da yaddansa ba ne. Ka saci kuɗin mutum ba da yaddansa ba ne. Ka damfari mutum ba da yaddansa ba ne. A nan to za ka miyar masa kuɗinsa. Kafin tubanka ya inganta, ba za ka riƙe kai ɗan damfara ne ba, kai ɗan barawo ne, ka tara kuɗaɗen mutane, ka gina gidaje, ka siya motoci. Ba za ka ce to shikenan na tuba daga yau na rina, Allah ka yafe mu. A'a, za ka mai da kuɗaɗen mutane gaba ɗaya ko da za ka tsiyace. Wanda kuma kuɗinsu ba ka da shi, ka biya da za ka biya sauran ya ƙare, A nan da akwai daular musulunci, sai ka je ka wa shugaba bayani, sai ya ɗauki kuɗin da zai baka ka biya mutane. Idan babu kuma, Allah ya sani abin ne yafi ƙarfin ka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In tubanka ya inganta, ranar kiyama Allah zai ba su ladan da zai gamsar da su akan abin da ka cuce su. Amma dai ba za ka riƙe ka ce a je lahira Allah ya ba su lada, a'a, sai ka ƙarar da abin hannunka ta tas. Malamai suka ce kuma idan har abin da ka cuta na mutane, ka saci kuɗin mutane sai ka juya ka dinga kasuwanci da shi, sai ya haɓaka. Ka saci miliyan 5 na mutane sai ya haɓaka sai kai miliyan 50. Asalin kuɗin mutane a cikin kuɗin ka miliyan 5 ne, 45 nan naka ne, riƙewa za ka yi, 5 za ka je ka raba musu, riba ba tasu bace. Saboda in yanzu a ce a kasuwancin da kai wannan 5 ɗin ta narke, sai ka yi 5 ɗin suka ba su, wannan ribar ladan wahala ka ne. Da haka za ka riƙe su kuma ka ba su kuɗin su. Idan ka saci kuɗin gwamnati, shi kuma in ka salwantar, ba maganan ka ce to yanzu bari nemo 5,000 in ba wa Alimar shi kaɗai. A'a, dukkanmu ne muke da haƙƙi akan wannan kuɗin gwamnatin da ka sata, ba mutum ɗaya za ka ba wa ba. Sai dai in ka ɗauki kuɗin ka mai da asusun gwamnati a mutane aiki da shi, amma in za ka biya individuals, dukkan mutanen jihar da ka taɓa kuɗin su kowa ya ka shi. Kuɗin Borno duk muna da haƙƙi a kai, dukkanmu, kowa yana da haƙƙi a kai. To dole ne idan mutum zai tuba, in akwai haƙƙin mutane sai ya miyar musu. Sannan kuma a daga cikin sharuɗanta na biyar, ana so mutum ya yi niyya a ransa cewa ya yi alƙawari da Allah tsakanin shi Allah ba zai ƙara yi ba, ya tuba, ya daina, ya bari, sai dai tsautsayi in ya ƙara mai da shi, wannan kuma layi ne daban. Na ƙarshe shine ya zama za ka tuba ne a lokacin da ake karɓan tuban. Akwai lokacin karɓan tuba da ya shafi ɗaiɗaikun mutane, akwai lokacin karɓan tuba da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Kaga idan ka ɗauki tuban da ya shafi ɗaiɗaikun mutane, Allah sai ce wa laysat tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladhina yamutuna hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Allah ya ce tuba bata kasance ga mutumin da zai zo yana ta sharholiya, yana ta iskancinsa, hatta idza jaa ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo wa ɗayan su, ya ga mutuwa gadan-gadan, rai ya zo makogoro, qala inni tubtu al'an, sai ya ce Allah na tuba. Allah ya ce ba zan karɓa ba. Walallazina yamutun kufar, Allah ya ce wanda suke mutuwa suna arna, Allah ya ce wannan ko sun tuba suna arna ba zan karɓa ba. In dai ka mutu kana arni, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Kenan idan har ranka ya riga ya zo ƙirji, hatta idza balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. In dai rai ya riga ya zo maƙogoro, in ka tuba daga zunubanka a nan Allah ba zai karɓa ba, in dai rai ya zo maƙogoro. Amma idan rai yana Kwankwaso, an tatso rai tun daga kafa, kamar da hadisi ya tabbata cikin Adabul Mufrad, manzo Allah ya ce ana tatso rai daga kafa ne. Idan aka tatso daga babban yatsa ana tafiya da ran, kafarka ta mutu, cinye ka ta mutu, ranka ya zo Kwankwaso za a cire, sai ka tuba tuba ingantacciya, a take Allah zai karɓa ya fi maka. Allah zai karɓa ya fi maka. Amma ya zama ogoro, Allah ya ce ba zan karɓa ba, kawai ta da lokacin shi ya riga ya wuce. Wannan tuba da ya shafi musulmi mai sabo, arnan da ya mutu yana kafirci, shi kuma Allah ba zai yafi masa ba. Kaga wannan tuba ce ta shafi ɗaiɗaikun mutane. Akwai tuba kuma da ta shafi dukkan duniya. Akwai lokacin da Allah maɗaukin sarki zai rufe ƙofar tuba gaba ɗaya. Shi Allah ya ce la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Allah ya ce a lokacin da mutane za su ga alamun tashin duniya sun bayyana, idan rana ta fito daga mafaɗinta, in ka ga lokacin da rana wata juma'a da an yi alamis, juma'a da safe rana ta fito daga mafaɗinta, Allah ya ce idan mutane sun tuba, Allah ya ce ba zan karɓa ba. Kowa aikin shi ya tsaya inda yake kawai. In kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki. In kai ba mutumin kirki ba, kana ba mutumin kirkin ka ba. In kai aikin lada, Allah zai baka ladansa, amma zinubanka na baya ba maganin Allah ya yafe maka. Dan ƙofar tuban rana ta riga ta fito ta wajen, tana fitowa kuma za a kulle. Ana kullewa shikenan, Allah ya ce wanda bai tuba ba shikenan ta tashi da shi. Ibn Hajar ya ce duka tsakanin fa bai wuce daga fitowar ranar ba ne zuwa la'asar. Wasu malamai suka ce kafin azahar, har an busa ƙaho kowa ya san matsayinsa.
Dan a lokacin a take za su fito, rana na fitowa, dabba jassasa ta fito, dabba na fitowa, wuta ta fito, dabba za ta maka alama musulmi musulmi, kafiri kafiri, ta shishafa muku a fuska, kowa ya san matsayinsa kawai. Kana tafiya zaka na ganin a fuskar mutum, okay, mumini ya rubuta, masha Allah, alimar kai ma mumini, luwa na eh ni ma mumini. Kowa ko baka saka goge ba, ko baka saka cewa ta ta rubuta maka ka zaka bige ta ba, kai suka bige jassasa, kai suka bige ta ne. Wata dabba ce kwagiya mai kamar tunkiya katuwa, tana fitowa ana rubuta maka kuma shikenan wuta za ta fito, za ta kora mutane. Ko kana ɗaki yanzu muna masallacin nan, za ta yi fu ta shigo ta ƙofar nan, ina za mu fita nan ba, to za ta cika masallacin nan duk samu a gaba. Ko ɗaki kake ko kura tandu za ka shige ta bi ka ta koro ka, ba wanda zai kora ka, ita za ta kora mutane farfajiyar kiyama. Haka ruwaya cikin Sahih Muslim ta nuna, za ta tara mutane a filin kiyama. In ta gama tara mutane ta gama aikinta. Da haka in rana ta riga ta fito ta mafaɗinta, ƙofar tuba ta riga ta ƙare, ta riga ta kulle. Ai Fir'auna da ya zo mutuwa, ai ya furta kalmar shahada, amma da yake lokacin ya riga ya ƙure, Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah sai ya ce al'ana, sai yanzu, wa gada sai ta qablu, bayan a baya kai aika aika, wa kunta minal mufsidina, ka zama cikin mabarnata a ban kasa, sai yanzu za mu yafe maka, rai ya zo makogoro. Kaga Allah bai karɓa ba ai. Da haka wannan tuba ne afrad ta shafi ɗaiɗaikun mutane, amma tuba ta shafi duk duniya kuma akwai lokacin da Allah zai kulle ƙofar, ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Iya abin da ka tara a baya yana nan, zaka je ka Allah, zaka je gaban Allah ku yi case da Allah akai. To shi sa ake so kullum magabata na ƙwarai tun a zamanin da ba yanzu ba, idan aka ce Alhamis gobe, juma'an gobe tsoron ta suke ji. Mu ne ba mu da matsala a yi mana. Mutum yana rayuwa za ga yana alƙawarin gobe Alhamis ƙarfe gobe, juma'a ƙarfe 10. Ok, yau Alhamis eh, gobe insha Allah ƙarfe 10, eh, a samun ƙarfe 10 ba damuwa, zan zo, confirm, ba matsala, zan zo. Wala Allah baka sani ba juma'an Allah kuma ya gaya mana cewa la ta'atikum illa bagta yasalaka annaka hafiyun anha. Suna tambayin ka ya manzon Allah mata sa'a, yaushe ne kiyama, kaman ka sani ka ɓoye. Allah ya ce a'a, ai la ta'atikum illa bagta, ba za ta zo muku ba sai ba ku sani ba. Allah sai ya bar mu muna cikin sharholiya, ana cikin wadaƙa, ana cikin harƙalla, ana harkoki. Allah ce kawai sai mu tada ta. A wajen Allah har ta riga ta zo ma fa. Iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Allah ya ce kiyama ta kusa dab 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 ta rage a tashe ta. Alama wata ya tsage zamanin manzon Allah tun annabi na makan hijira ya ji garin Madina. Allah ya ce wannan tsage watan alaman tashin duniya ya kusa ne. Tun daga lokacin shekara sama da 400 yanzu. Allah ya ce ita kusa. A wani wajen Allah ya ce ta ma riga ta zo. A ta amrullahi fala tasta'jilu. Al'amarin Allah ya riga ya zo, kada kuna maganan yaushe kiyama shi ta riga ta zo ma kawai. Ta riga ta zo. Ta riga ta zo inji Allah. Amma hakan fa ka duba an ba da shekara 1400, dan adam har yanzu yana alƙawarin juma'a ƙarfe 10, ranar Asabar aure na ƙarfe 11 insha Allah ta'ala, unfailingly, kar a fasa, kar a yi fashi dan Allah, Asabar Asabar. Bai sani ba wala Allah juma'a manzo Allah ya ce za ta zo muku, wani yana tatsan madaran shanunsa, annabi ya ce madar da ba zai sha ba kenan. Wani yayi wanki ya daga riga zai shanya, manzo Allah ya ce da ba zai yi ba kenan. Daga ya ga rana ta bullo daga nan kawai shi kenan zai jefar da rigar. Wani ya zuba abinci a gabansa ya ɗauki loman tuwo zai kai baki, annabi ya ce loman da bai sai ci ba kenan. Rana ta fito, kowa ana ganin ta kawai. Fa idza ra'awha, manzo Allah ya ce daga sa sun ganta kawai, mutane kowa zai kidimi, mutane kowa zai haukace. Yasa Allah ya ce inna zalzalati sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgizan da za ta faru a ranar kiyama, Allah ya ce abu ne mai girma. Allah ya ce yawma tarawnaha, ranar za ku ganta fa wannan ranan, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mace mai shayarwa tana shayar da yaro bayan sallan asbahi, kawai ta tagarta za ta ga rana ta bullo daga yamma. Allah ya ce za ta ɗauki yaron ta yi wulli da shi ta tagar. Da zau kullu zati hamlin hamlaha, mai ciki in dai ya kai wata 4 kafa kawai za ta buɗe yaron ya fito. Ba maganar naƙuda, yaron bai kai wata 9 ba, bai kai a haife shi ba, kawai daga tagara ta fito daga gabas shikenan kawai yaro zai fita.
Wataran nasa sukara, Allah ya ce za ka ga mutane gaba ɗaya suna ta tangadi, ana ta lu lu, ana tangadi, wannan yayi nan ya faɗi, wacce yayi can ya faɗi. Allah ya ce kamar sun sha ma. Allah ya ce wa mahum bi sukara, ba buguwa suka yi ba, ba kayan maye suka sha ba, walakin na azaballahi shadid. Allah ya ce kawai azabar ranan ce tana da tsanani, dan adam ba zai iya jura ba. Ba maganan mota, ba maganan jirgi, daga nan zaka taka har mahshar. Malamai suka ce a ƙasar Siriya za a yi taro, daga nan zaka tafi da ƙafa, ba za ka iya ba, ba ga wuta ba ne, ba ga wuta ba ne. Wallahi in wuta ta sako ka a gaba wutar jahannama tana kora ka, za ma ka san ka je ne? Ai kawai sai dai ka ce maka yanzu ka zo kashin garin Bashar Asad, ka ce nan ne Siriya, ikon Allah, daga Najeriya na zo hannun, a ce ƙwarai da gaske. To duk wani tuba da mutum zai yi, shari'a ta baka dama ka tuba ne kafira ta fito da gabas. In ta riga ta fito, wallahi tallahi shikenan, magana ta riga ta kare. Duk karar da Allah zai yayi, duk daga kafa da Allah zai ya daga mana. Da haka ana so mutum ya zama ya tuba kafira ta fito ta gabas. Allah ka ba mu ikon tuba. Mu je mu sifatu dhahiki. Ibn Taymiyya sai ce siffar Allah na dariya. Allah yana yin dariya ba irin dariyar kowa ba, irin dariya da ta dace da shi Allah ɗin da zatin Allah. Ya yake yi ba mu sani ba, amma dai ba irin namu ba ne. Saboda Allah maɗaukin sarki ba za ka sha da baki irin naka da haƙwara da labba, a a a a Allah dai na magana. Ya yake magana ba mu sani ba. Magana shi kuma na da sauti, mai magana a baya. Allah yana dariya. Ya yake dariya? Irin wanda nake yi ne? A'a. Irin wanda wa yake ba irin wanda kowa yake, irin yadda ta dace da shi Allah ne. Ya yake ba mu sani ba, dan ba wanda yake kamanceceniya da shi. Ko qalu sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa yadhakullahu ila rajulain. Manzo Allah ya ce Ubangiji zai yi wa mutane guda biyu dariya a filin kiyama. Yaqtulu ahaduhum al-akhar, ɗayan su ne zai kashe ɗayan, kilahuma yadkhulul jannata, dukkan su biyu za su shiga aljanna. Abin da ya faru, manzo Allah ya ba mu labarin yadda abin ya kasance. Wannan yana musulmi, wannan yana ba musulmi ba. Sai aka je yaƙi, sai wannan ya kashe wannan. Mun gano sana? Musulmi da arni ne, sai aka je yaƙi, sai arnin ya kashe musulmin. Yanzu musulmin ba ya shahada ba, ina zai tafi? Aljanna. Shi kuma arnin daga baya sai musulunta. Da ya musulunta shi ma sai ya mutu a haka, ko shi ma aka kai shi a filin yaƙi, shi ma dai aljanna zai je. Kaga yanzu dukkan su biyu aljanna za su je, kuma ya kashe ɗaya. Kamar kisan da Wahshi yawa Sayyidina Hamza, kamar kisan da Khalid dan Walid yawa sahabban Annabi a Badar da Uhudu da sauran yaƙe-yaƙe. Kaga duk sahabban sun mutu yan aljanna, kuma shi ma Khalid dan aljanna. Wahshi ya kai Sayyidina Hamza dan aljanna, Wahshi dan aljanna. Dan da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musulunta, Annabi ya ce na karɓi musuluncin ka ya Wahshi, sai dai amma fuskar ka ɗin nan bana so in ke kallanta, saboda in na kalle ta ina tuna kisan da kawai baffana kanin mahaifina. Yana daga cikin mutanen da na fi so a rayuwata, dan ya bani kariya iya kariya. Da haka ka dai zauna tare da ni, amma ka ke yin yadda ba zan ke ganin fuskar ka ba. Ya ce ya manzo Allah an gama. Idan aka yi sallah kan annabi ya juyo sai fita masallaci. Ba annabi yana yi masa yana astaghfirullah astaghfirullah, yana kallon gabas ba, Allahumma anta salam wa minka salam, sannan ya juyo ba, kan annabi yayi wannan azkar din ya fita. Duk inda ya za su adda manzo Allah sai ya kauce, inda za su adda manzo Allah sai ya kauce, haka har manzo Allah ya koma ga Allah. Yace yadda na kashe babban jigo a musuluncin Allah sai na kashe babban jigo a arnanci. Yana daga cikin wanda suka sai mu kashe Musailamatul Kazzab. Yace an yi ba bashi. To kaga yanzu Wahshi dan aljanna, sai na Hamza dan aljanna. To irin wannan Allah zai kalle su ya zama da ba dan ya musulunta ba da yana wuta. Allah zai kalle su ya musu dariya da ta dace da shi Allah madaukakin sarki. An gane? Malam sai ya ce sifatul ajabi, Allah yana mamaki. Mamaki malamai suka ce na zuwa ta fuska biyu. Ko dai ka ga abin da baka taba gani ba sai baka mamaki, ko kuma ka ga abin da ka taba gani amma ta fuskar da ba haka san shi ba sai baka mamaki. An gane? Yanzu idan baka taba kallon abu ba, yau ka fara kallon sa. A inda yanzu a tayar da mutanen da suka mutu shekara 100 baya su kalli handset ɗin da muke amfani da shi, za ta wasu mamaki ai.
A ba wa mutumin da ya taso a kabari, a ba shi waya, a kira wani mutum a ƙauyen su cakwanan ɗan gora, a haɗa su yi magana, alo, waye ne, waye ne, alo, ni ne wallahi, ka ji muryar shi ɗin shi ne. Wannan na kabarin zai iya karyatawa, ko ba haka bane? Zai yi mamakin ya za a yi ina nan in yi magana da mutumin da yake kwana ɗan gora, kuma muryar san da na sani ita nake ji, bata canza ba, itan ce wallahi. Kuma har ma a yi bidiyo yana ganin shi, yana ganin sa, eh wallahi ni ne, gani nan, wallahi ni ne. Yana bidiyo a yana gona wacce yana gani na kallon sa. Zai mamaki ko ba zai mamaki ba? Mamaki na abin da baka taba gani ba. Malamai suka ce wannan mamaki a gefe guda, irin wannan Allah maɗauki sarki ba shi yake yi ba, saboda babu wani abin da Allah bai san shi ba. Ko yawa, Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komai, da haka babu abin da Allah bai sani ba. To amma akwai abin da zai baka mamaki, yadda ka san shi sai ya zo maka ta fuskar da ba haka san shi ba. An gane? Idan ya zo maka ta fuskar da ba haka san shi ba, yadda ya kamata abin ya zama sai ya juya, to nan zai baka mamaki. Ideally shine duk wanda ya kashe musulmi a filin yaƙi, shi wanda ya kisa ya kamata wuta zai tafi. Yanzu al'amarin ya juya, ya zama mai tafiya wuta, ya tafi aljanna. To irin wannan haka sai ba da mamaki ayi. To Allah madaukin sarki yana mamaki. Mamakin Allah shine malamai suka ce abinda yana iya faruwa amma ya zo ta fuskar da ba haka aka san shi ba, irin wannan mamaki shi Allah yake mamaki ne ba na Allah bai san zai faru ba, sai dai a mamaki ne na Allah ya zai ba da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune da sahabbai, annabi sai ya baƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wa matansa ya ce aje gidan Aisha tambaya akwai dan abin da za a bayar. Ta ce wallahi gidana babu komai sai ruwa. Duka gidan annabi guda taran aka aika, kowace ta ce babu komai a gidan nan sai ruwa, ruwan randa fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabban sa ya ce waye zai riƙe min wannan bakon na a daren nan, ba ni da abin da zan bashi. Wani sahabi yayi kundin bala, gidan shi shi ma dan abin da ake da shi plate ɗaya ne, da shi da matarsa da yaransa. Dama haƙura za su yi a ba wa yaran, shi da matan ma haƙura za su yi. Yayi kundin bala da ko bakon annabi ya kawo gidan. Da ya kawo gidan ya ce matarsa to na zo da mutum fa. Ta ce me kamanya? Ce baƙon annabi ne. A baƙon annabi ba, maraba maraba da baƙon annabi, me muke da shi? Ta ce ka san plate ɗaya ne a gidan, dama ni da kai za mu haƙura mu ba wa yara. Ya ce abin da zaki shi ne ki sa yaran su yi bacci, ɗaura tukunya a wuta, ruwa ya dinga tafasa, ki ce musu tuwon bai nuna ba, har bacci ya kwashe su. Ta yi haka. Ya ce to idan muka zo za mu ci abincin, idan muna cin abincin ni da ke a gefe guda, baƙo a gefe guda, in aka ajiye a ci balbal a gefe guda, ki dogon numfashi, numfashin ki kashe a ci balbal ɗin, sai mu dinga sa hannu a cikin akwashin kamar muna cin tuwon, sai mu dinga ɗan taɓa akwashin, muna taɓa akwashin, mu bar baƙon tuwon ya cinye shi kaɗai, mu ma mu kwana da yunwa. Shikenan haka aka yi. Ko mata ta zauna ta ka abinci, aka ajiye, aka sa a ci balbal, ta yi dogon numfashi a ta mutu. Ce bismillah, to shike zai ta mutu a ci ba ya gunna ba. Ba koko ya gane inda kwanan tuwo yake, ai ko a duwa ne shi zai ji. Baƙo suna ta motsa akwashi, suna ta motsa akwashi, suna ta motsa akwashi, baƙo kuma yana ta gabza loma. Baƙo ya cinye tuwo gaba ɗaya. Da safe bayan sallah asuba, baƙon nan sahabi ne ɗauki baƙon annabi mai da manzo Allah kayan shi. Manzo Allah sallallahu yana hango baƙon yana zuwa, ya ce ajaballahu, Allah ya yi mamaki a abin da ka aikata kai da matarka. Kun ba wa Allah mamaki, ku hana 'ya'yanku, ku hana cikinku, ku ba wa baƙuna, Allah ya yi mamaki. Ai Allah bai san za su yi ba. Haka ne, wannan mamakin da Allah ya yi abu ne wadda ya saba wa ɗabi'a ɗan adam. Shi ɗan adam galibi kansa ya fi so. To ga abin sai ya juya, ya haƙura, yana son matar shi, ya haƙura ba matarsa, yana son yayansa, ya haƙura ba yayansa, ya ba wa baƙon annabi. Sai Allah ya yi mamaki, ya ce Allah ya yi mamakin abin da kuka yi jiya da kai da matarka, amma ban sani ba, wala Allah anan akwai wanda zai iya. Malam Aminu, zaka iya? Ɗabi'a ɗan adam. Malam Bukar, zaka iya? Oke, za a gwada ne? Kai, alhamdulillah. Mutanen da dama sun fi mu imani. Ka haƙura da matarka da yanka ba baƙo, ku kwana da yunwa. Allahu akbar. Muka irin mu. Malam Kasim, zaka iya?
Wani karatun fa sai an zo fagen daga ake ganewa. Eh, sai miya ta kare. Amma su tsofi din mutanen da ne za su iya. Eh, amma gaskiya mu din yanzu sai addu'a. Sai addu'a. Mutum kana ga yana fifita kansa ma akan matarsa? Na taɓa yin wani kes da ya bani dariya kuma ya bani mamaki. Miji ne idan ya tashi dawowa gidansa, mutanen mu ne yanzu fa, ba zai zo ba sai kaman 10. In ya zo kaman 10 na dare, matar shi ta yi bacci. Ita ta wuce 9 take bacci. Sai ta ji ya zauna ya ƙi kwanciya. Sai ta ji yana ɗan motsi motsi haka. Rana ɗaya sai ta ce sai ta fahimci me yake yi. Lokacin ba waya ballantana a haska. A cikin duhu zai zo da abinsa aljihu, ashe nama yake siyowa. Nama yake siyowa kullum. Wallahi ba zai ci a waje ba. In ya gama ci, da ai ka san akwai kujerar da ai ba irin kato ne yanzu ba ne, mai ɗan irin hannu, ka san bayan tana haɗu da garu ai, to sai tura a bayan garu. Rana ɗaya mata ta zo shara irin janar shara nan da ta ɗage kujera sai ta ga takaddan nama da leda an naɗe, takaddan nama ba adadi. Ta gane ashe bawan Allah nan da nama yake zuwa da daddare. Ranar ku ta kafa mai tarko, bai kyauta ba. Yana fara cin naman ta tashi ta nemi ashana ta kunna fitilar kwai. Ya ce ya haka? Ta ce ina son gane mai aiki ne, so kin gane sai mai kuma ki kwanta. Daga ranar ma ya waye, in ya shigo zai ci ya kunna fitilar kwai, sai ya buɗe namansa, tana kan gari irin ta biyu suna hirya cinye kayansa, ya fita ya jefa didan a dustbin. Ba ta gano kanta ba sosai fa. Wannan kaga da shi din ma ya hana matar. Irin wannan kake tunanin zai iya hana kanshi ya ba bakon annabi? Zai yi wahala. Manzala ya ce ajiba ajiba rabbuna, ubangijinmu yayi mamaki min qunuti ibadihi, game da yadda baya suke ɗeba tsammani da samun rahamar Allah, wa qurbi khairihi, da kuma alkhairin Allah da ke kusa da su. A wata riwaya qurbi ghairihi, yadda Allah kishin Allah yake kusa aka da bayinsa. Idan bayi suna cikin damuwa, suna cikin kunci, matsala ta cushe, rayuwa ta yi kullum minti, bawa sai na ganin to har yaushe zan jira, to har yaushe Allah zai kawo min agaji, to har yaushe mafita za ta zo. Allah ya ce kai ubangiji na mamaki, bawa yana ɗeba tsammani da samun rahamata da tallafawata da agajina da taimakona, gashi kuma lokacin alkhairi na fa ya zo dab zai samu, amma yana ɗeba tsammani. Yanzuru ilaikum azilin, ubangiji yana kallon ku kaskantattu, qanitin, kuna masu ɗeba tsammani. Fa yazillu yadhaku, Allah sai ta dariya saboda ganin ma rahamar ta zo gobe gobe ne, amma yau kana ganin cewa to har yaushe, har yaushe, na yi addu'a, na yi addu'a, abin nan shiru wallahi, na roki Allah, na roki Allah, na sa an ci an roƙon Allah, na yi karatun Qur'an, na yi azumi, na yi qiyamul laili, abin har yanzu shiru. Mai yiwa kuma abin da yake roƙon gobe ne ma zai faru, yau kuma yana ƙorafi. Kun gane Hausa nan? Shine Allah yake dariya, Allah sai ya mamaki, ya ce abin ma fa ya zo gobe gobe ne, jibi jibi ne, ka yi haƙurin shekara 30 40, shekara ɗaya ya rage abin ya kau, amma bawa yana so ya ɓarar da shekara ɗayan nan. Allah sai yake mamaki. Ya alamu anna farajakum qarib, Allah ya ce ubangiji ya sani cewa mafitar ku fa ta kusa, dab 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 ta kusa, amma bawa sai na ɗeba tsammani. Allah sai na mamaki dan bawa bai san gaibu ba. Akwai abin da zaka na ganin kaman ba zai yiwu ba a tunaninka, kaman anya zai yiwu, kaman kana so ka ɗeba tsammani, wallahi tallahi a ranar sai ga Allah ya kama maka mafita akai. To shine Allah sai ke mamaki, lokaci yayi ma amma bawa yana ta tunani kala kala a kaina. To Allah yana mamaki yadda bawa yake ɗeba tsammani da samun rahamar Allah. Ɗeba tsammani daga rahamar Allah yana nuna kai cewa ɓatacce ne. Sai Allah yake cewa qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, babu wanda suke ɗeba tsammani daga samun rahamar Allah sai wanda suke batattu. Hakan nan annabi Yusuf ma yace la ta'asu min rauhillah. Annabi Yaqub yace ayan shi kada ku ɗeba tsammani daga samun rahamar Allah. Rahamar Allah tana da yalwa, tana da faɗi. Babu masu ɗeba tsammani daga samun rahamar Allah sai wanda suke kafirai.
Da haka Ubangiji kana roƙonsa, kana addu'a, kana kai kanka zuwa gare shi, lokacin ya kusa, to bawa sai ya barar da wannan abin da ɗeba tsammani. Shi Allah so yake ka dinga, kada ka ɗeba tsammani, kana ganin a gobe ne, a jibi ne, a gobe ne, in Allah ya yarda ai na ga gobe ne. In goben ta Allah ya baka, sai ka ce insha Allah ta'ala gobe ne. Gobe ma ta ya baka saka ce in Allah ya yarda ina fatan gobe ne. In Allah ya yarda cikin gobe za ka ga akwai da Allah zai baka. Haka ne, akwai da Allah madauki sarki zai baka. Allah ka datar da mu. To sai mu tsaya nan ko sai mu tashi ithbatu sifatul qadami wa rijlil Rahman, tabbatar da cewa Allah yana da kafa, Allah yana da kafa da zai daura wa jahannama, amma kafa ba irin ta bayi ba, kafa da ta dace da shi Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.